أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 13 ga watan 4, shekara ta 2022 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 12 ga watan Ramadana, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Idan ka shigo da sabon canji da sauri ka tafi suna. Allah Ubangiji ya mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Qur'ani mai girma, muna nan dai a cikin Suratul Rahmani. Muna nan a cikin su, a saurara mana. Muna nan dai a cikin Suratul Rahmani, za mu tashi kan aya ta 9, saboda akwai masu rukodin wanda ya yanke musu jiya suna so su jona. To kuma shi kaɗai ne wanda yake muna gani in mun yi saukan nan muna sauka complete gaba ɗaya a wajen shi. Don haka ba mu so ya yanke, don haka za mu jona masa wannan. Wanda kaga duk mai son sauka daga Bakara zuwa Nasi complete akwai ta. Shi kaɗai da yake da ita, dukan mu nan babu da ina gugutsurewa. Amma shi ya tsare gurgurdon hali insha Allah. To ɗan uwa musulmi, ni Allah ya ce mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
Mu ci gaba da karatu, Alhaji Abdulrahman Kubaraci na Alhaji Ashir Kubaraci ya bada 10,000 a cikin kuɗin aikin nan ko? Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Akwai wanda ma 20,000 ko? Alhaji Sabiu wanda mai shinkafa shine ya bada 10,000. Shi Alhaji Ashiru Kubaraci ya bada 20,000. Allah Ubangiji ya saka musu alkhairi, ya sa musu a mizani. Allah ya kara musu haske a cikin kasuwa. Allah ya kare wannan sharri na zamani, albarka Alqur'ani. Wanda duk suke taimakawa da addu'a da sisi da taro, Allah Ubangiji ya saka mana da alkhairi. Aiki ne gashi nan, alhamdulillah, an fara kuma Allah ya goyi baya, ga aiki yana tafiya. Allah Ubangiji ya saka mana da alkhairi, ya sa mana a mizani. To Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa aqimul wazana, ku tsaye da wannan adalci, shine sikeli, bil qisti, da adalci. Allah na so a nan ba wai sai sikeli ko ma'aunin mudu ba, duk abin da za a yi, a yi shi akan gaskiya. Wannan in kai haka, tafiyarka, maganarka, mu'amalanka, to ka tsaye da sikeli, ɗan uwa musulmi. Wala tukhsirul mizan, kar ku riƙa tauye mizani, ma'auni, kar ku riƙa tauye daidai, kar ku bari adalci, ku riƙa yin adalci a kowace harka, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce mana,
والأرض وضعها للأنام.
Ga Allah ya halitta mana ƙasa, bayan ya halitta ta, wada'aha, ya ajiye ta, ai basadaha, ya shimfiɗa ta, lil anami, lil khala'iqi, don halittu su wala akai sai abin da suke so. Sai ya ce,
فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام.
Iya, a cikin wannan ƙasa fakihatun, akwai kayan marmari daban-daban wanda wani ma ba mu san shi ba, ƴan uwa musulmi. Wan nakhlu, da dibinai, zatul akmami, ma'abota kwasfofi, wato ma'abota wannan tuntu tuntu, tuta tuta. Dibinan su zo su kunsu a ciki, sai su bazu kawai ga sun fito mala, in za a yanko, a yanko tuta guda a sauko da ita. Allah haka ya mana, inji Allah tabaraka wa ta'ala, ya ce mana,
والحب ذو العصف والريحان.
Wal habbu, ga ƙwaya kuma, zul asfi, ma'abuciyar ƙaiƙayi, ita sai an sussuka sannan ta ciwu. Kila in an sussukan ma ba a gama aikinta ba, ta ce sai an surfe ta. In an surfe ma ta ce fa ita fa sai an daka ta. In an daka ma ta ce sai an dafa ta. Malam, kaji dai aikin da take bayarwa. To ga sunan dai iri-iri, warraihan, da kuma abubuwa daban-daban, Allah ya sa a mizani. Da kuma abubuwa daban-daban waɗanda suke ba ruwansu da girbi ma, sai dai ka sa hannu ka tsinka ka sha. Daga daji sai ka ƙoshi. Ba ruwansa da sussuka, ba ruwansa da injin nika, ba ruwansa da wani abu, abinci ne gashi nan kuma kana ci yana ƙanshi. Ka dubi mangoro, Gashi nan an yi shi kala kala, wani yana ƙanshin miye, gashi nan dai, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mana:
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Bi ayyi ala'i rabbikuma, da wani ni'imomin Ubangijinku ne ya ku mutum da aljan, to kadibani, kuke karyatawa? Wato mangoron ne babu, ko kuma ayaban ne, ko apple din ne, ko ayaba, menene babu a cikin ni'imomin nan? Sai ya ce mana:
خلق الإنسان من صلصال كالفخار.
Khalaqal insana, Allah shi ya halicci mutum, shine Annabi Adamu alaihi salamu, min salsalin, daga yunku ƙasa laka, wanda ita wannan laka ma in zaka tsaye da ita sai ta ɗamfaru da juna, in ba ka ba ta tsaya ba. Yan uwa musulmi, anda ake kwaɓa ta a yi ginin tukunya da ita ko a yi ginin katanga da ita, idan an ƙera shi Annabi Adamu haka yake ƙara kalfakari, kamar kasko wanda masu tukane suke ginawa. In an gina kasko sai a kawo ta a ƙona, to ka je ka ƙinƙisa za ka yi tana ƙinƙinƙin. Haka gangan jikin Annabi Adamu Allah ya mata kafin ya busa mata rai. Ya ce mana:
وخلق الجان من مارج من نار.
Wa khalaqal janna, kuma Allah shi ya halicci aljan, uban dukkan aljanu, huwa wa qabiluhu, uban aljanu kenan da jama'arsa. Jannu din shine an sa masa maddul muttasilu almutaqqalul kalimi. Yan uwa musulmi, an halicce shi ne shi uban aljanu min marijin, da tartsatsi, min narin, na wuta, tartsatsi irin wuta mai ci, ba hayaki ba wani abu, ka ganta ta yi zasur tana kore kore, ita ce irin wannan wuta. Wal janna khalaqnahu min naris samum, mun yi shi da irin wannan wuta mai kefi, ba mai hayaki, wuta ce kawai ga ta nan tsabanta babu hayaki. To da irin ta muka ɗiba muka yi aljani, in ji Allah. Yasa in yayi bugu babu lafiya, in yayi shafa a haukace, in yayi mangara a zo a yi abunan farfadiya, in dai aljani ne na gaskiya. Sai ya ce mana:
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Bi ayyi ala'i rabbikuma, da wani ni'imomin Ubangijinku ne ya ma'asharal jinni wal insi, ya taron aljanu da mutane, to kadibani, kuke karyatawa? Menene Allah bai muku ba? Yace mana:
رب المشرقين ورب المغربين.
Allah ya ce rabbul mashriqain, rabbu khabarun li mubtada'in mahdhufin taqdiruhu huwa, ay huwa rabbul mashriqain. Allah shine ubangijin mafudan rana guda biyu, mafudan bazara da mafudan hunturu. Yanzu in ka duba ranar ta koma kudu kaɗan, inuwa sai tana kaucewa ta nan. In an daɗe can kuma sai ranar ta dawo nan, inuwa sai ta riƙa kauce muku ta nan. To yanzu a hali ake. To wannan mafuda guda biyu Allah shi ya ƙago halittansu. Ya ce mana wa rabbul maghribaini, kuma shine ubangijin mafaɗa guda biyu. Idan ta kudu ta fito, ta kudun za ta faɗa, in ta arewa ta koma, to ta arewan za ta faɗa. Kowanne guda biyu take tafiya da shi. Ya ce mana:
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ayi ala'i rabbikuma, da wani ni'imomin Ubangijinku ne ya ku mutum da aljan, to kadibani, kuke karyatawa? Menene Allah bai muku ba? Ya rage abin mu sai dai bautawa Allah kawai. Yace mana:
مرج البحرين يلتقيان.
Marajal bahraini, Allah shi ya sako kogi guda biyu, kuma kogin yaltaqiyani, suna gamuwa da juna, ruwan wannan na taɓa ruwan wannan. Amma yace:
بينهما برزخ لا يبغيان.
Bainahuma, a tsakanin kogi guda biyu, barzakhun, akwai tsari, la yabghiyani, ba mai shigan ma dan uwansa. Amma ruwan zai goyi juna, amma wannan ba zai shiga wannan ba, wannan ba zai shiga wannan ba. Wannan iko sai Allah. Sai ya ce mana:
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wa bi ayyi ala'i rabbikuma, da wani ni'imomin Ubangijinku ne ya ku mutum da aljantu kadibani, kuke karyatawa? Yace mana:
يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان.
Su wannan koguna guda biyu da suka haɗu amma ba sa shiga juna, kowanne su ya kharuju minhuma lu'lu'u, kowanne daga cikin su lu'lu'i yana fitowa daga cikin sa, wal marjan, da marjani, wato wasu duwatsu ne masu darajar gaske, babu masu tsadan su, zinare kawai yake sama da su, ɗan uwa musulmi, lu'lu'i da murjani.
Sai ya ce mana:
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Fa bi ayyi ala'i rabbikuma, da wani ni'imomin Ubangijinku ne ya ku mutum da aljan, tukadzibani, kuke ƙaryata Allah? Yace:
وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام.
Walahul jawaril munsha'atu, walahul jawari, Allah shi adda kago aljawari masu gudu, almunsha'atu, wanda aka kago su, fil bahri, a cikin teku. Zaka ga suna tafiya kal a'la, kamar katon dutse ti malan kagon jirgi kenan, jiragen ruwa. To Allah ne ya kago su daga jirgin Annabi Nuhu, ya ce ya kago mana wa'annan. Yace mana:
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Bi ayyi ala'i rabbikuma, da wani ni'imomin Ubangijinku ne ya ku mutum da aljan, tukadzibani, kuke karyatawa? Yace mana:
كل من عليها فان.
Kullu man alaiha, duk wanda yake bayan ƙasa, fani, mai karewa ne. Za a wayi gari babu shi kwata-kwata. Yace:
ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Wa yabqa wajhu rabbika, zatin Ubangijinka ne kawai zai wanzu. Shi aka samu, shi za a bari. Yan uwa musulmi, zul jalali, ma'abocin daraja, girma, wal ikrami, da karamci da ɗaukaka. To Allah kawai zai rage. Dukkan halittu za su kare a bayan ƙasa, sai dai Allah kawai zai rage. Shi aka samu, shi za a bari dama. Ya ce mana:
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Fa bi ayyi ala'i rabbikuma, da wani ni'imomin Ubangijinku ne ya ku mutum da aljan, tukadzibani, kuke ƙaryata Allah, kuke ƙaryata littafin Allah? Yace mana:
يسأله من في السماوات والأرض.
Yace:
كل يوم هو في شأن.
Yas'aluhu man fi samawati, shi Allah, man fi samawati, duk wata halittar da take cikin sammai, wal ardi, da halittun da suke cikin ƙasa, yas'aluhu, Allah suke roƙo. Babu wanda baya nema a wajen Allah, ɗan uwa musulmi, da matalauci, da mai kuɗi, da mai mulki, da talaka, da dabbobi, da tsuntsaye, malam, kowa in ya tashi wajen Allah yake neman abin da zai ci. Yas'aluhu man fi samawati kullu yawmin, shi ko Allah kowane rana, huwa fi sha'ani, shi yana cikin aiki, fi amali, yana aiki. La ta'khudhuhu sinatun, gengedi baya kama shi balle bacci, bai da ladi, Asabar da ladi, weekend a ce yau baya ofi, a yau weekend ne ba za ka same shi ba. Ko ko da dare ne yayi bacci, ko ko a ya tafi break da rana baya office. Allah ko yaushe yana cikin aiki mana. A kashe wannan, a azurta wannan, a tura wannan a rami, a rikito da wani jirgi, a nitsar da jirgin ruwa, a azurta wannan, a talauta wancan, a buge wannan, a mare aikinsa kenan. A saukar da ruwa ana, a saukar da arziki ana, ƴan uwa musulmi. A saukar da bala'i ana, a saukar da alheri ana. Allah baya huta. Aikinsa kenan, ƴan uwa musulmi. Allah kamar alheri. Yace mana:
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Fa bi ayyi ala'i rabbikuma, da wani ni'imomin Ubangijinku ne ya ku mutum da aljan, tukadzibani, kuke karyatawa? Yace mana:
سنفرغ لكم أيها الثقلان.
To ku shirya mutum da aljan, ku shirya mutum da aljan. Sanafrugu lakum, da sannu za mu gama muku hukunci, za mu muku hukunci, za mu muku au, za mu hukunta ku, ayyuhat thaqalani, ya ku masu nauyi guda biyu, mutum da aljan. Mutum da aljan kawai za a musu hisabi, ɗan uwa musulmi, in kiyama ta tsaya. To shine Allah ya ce sanafrugu lakum, za mu fuskance ku, mu gama muku hisabi, ayyuhat thaqalani, ya ku masu nauyi guda biyu. Yace mana:
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Fa bi ayyi ala'i rabbikuma, da wani ni'imomin Ubangijinku ne ya ku mutum da aljan, tukadzibani, kuke ƙaryatawa? Yace mana:
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض، أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا.
Yace mana:
لا تنفذون إلا بسلطان.
Yace ya ma'asharal jinni, ya ku taron aljanu, wal insi, da mutane, in istata'tu, yau ga mu mun game da ku rana a kiyama. In istata'tu, in kuna da iko, an tanfudu, ku shiga, ku shiga, min aqtaris samawati, sasakun sammai, wal ardi, ko ta ƙasa ku yi ƙasa, Fanfuzu, ku shiga, ya zama kun ya bangan kuma na zo hisabi a ce ina kuka yi, a ce Allah sun bi sama ko sun bi ƙasa. Idan za ku iya ku yi, in ba haka ba zai yiwu ba, to kowa ya tsaya yayi aiki. Yan uwa musulmi, kowa ya tsaya yayi aiki yanda babu yanda za a kubce wa Allah a wannan fili, babu wurin bi a sama, babu wurin bi a ƙasa, malam sai an game da Allah nan dole. Haza yawmul fasli, ya ce wannan yau ranar rabe mutane kashi biyu ne, da mutanen banza da mutanen kirki. Jama'a nakum, yau mun taro ku, ku na ƙarshe, wal awwalina, da halittan farko tun Annabi Adamu. Fa in kana lakum kaidu, in kun ga kuna da wata hikima, wata dabara da za ku mini, ya zama na zo hisabi a ce ban gan ku ba kun yi wannan dabara, fakiduni, ku min wannan hikima mu gani. Kuna ga ina za a yi? Ba zai yi ba, ɗan uwa musulmi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce la tanfuzuna, ba za ku iya shiga ba illa bi sultanin, sai da hujja, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce mana
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Sai a dage a je da hujja gaban Allah, shine zai buɗe mu wuce lami lafiya. A je da hujja, a je da hujja, ayyuka masu kyau, ayyukan alheri, an yi komai, in an je Allah ya ce ku zo ku wuce, udkhuluha bi salami, ku zo ku wuce, ba abin da zai taba ku, kuna cikin aminci ma. Allah Ubangiji ka taimaka mana. Allah ya ce menene? Fa bi ayi ala'i rabbikuma, da wani ni'ima mun ubangijin ku ne ya ku mutun da aljan, tukadzibani, kuke karyatawa? Yace mana
يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران.
Idan kiyama ta ke tsaya aka kama ku da wannan laifi fa, yursalu alaykuma shuwazun, za a riƙa sako muku shuwazun, tartsatsi manya-manya, min narin, na wuta. Wato tartsatsin, innaha tarmi bi shararin kal qasr ka annahu jimalatun sufur. Malam kaji, kamar yankin ganuwa, kamar yankin irin kattin raƙumin nan, haka za a riƙa jefo wannan tartsatsi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Bayan su wa nuhasun, za mu riƙa zubo muku narkekkiyar dalma, malam, mai tsananin zafi. Ku mutum da aljan, idan Allah ya kama ku da wannan, falatan tasirani, aljan ba zai iya taimakawa mutum ba, mutum ba zai iya taimakawa aljan ba. An yi mutuwan kasko, malam, dole haƙura. Ya ce mana
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Bi ayyi ala'i rabbikuma, da wani nimomin ubangijin ku ne ya ku mutum da aljan, tukadzibani, kuke karyatawa? Yace
فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان.
Fa idan shaqqati sama'u, idan sama ta tsage, fa kanat, ta kasance, wardatan, jaja, kaddihani, kama jemimmiyar fata mai jan nan. Malam, sama ta birkice, inji Allah. Wa suratul Ma'arij tana karisa mana wannan zance, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Suratul Ma'arij ya Qur'ani ta karisa wannan zance, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa humilatil ardu wal jibalu ko wa dukkata dakkatan wahida fa hiya yawma idhin wahiya. Ban dai samo kanta ba, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. To idan wa
وانشقت السماء.
Eh.
وانشقت السماء.
Wan shaqqati sama'u ko eh.
وانشقت السماء.
Wan shaqqati sama'u fa hiya yawma idhin wahiya. Eh, kore kuwa. Don haka sama ta tsage ta zama waya, ta wofanta kawai ta koma hayaki, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka ƴan uwa musulmi, sai a shirya wa wannan rana, ƴan uwa musulmi. Sai ya ce mana
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Fa bi ayyi ala'i rabbikuma, da wani ni'imomin ubangijin ku ne ya ku mutum da aljan, tukadzibani, kuke karyata aya? Fa bi ayyin nan ta shiga tsakanin sharadi da jawabinsa. Ga nan jawabin fa idan shaqqati sama'u, ya ce
فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان.
Fa idan shaqqati sama'u fa kanat wardatan kaddihan, idan sama ta zama irin wannan hali, fa yawma idin, a wannan rana, la yus'alu an dhanbihi insun wala jan. Mutum da aljan ba sai an tambaye shi laifinsa ba. Shi kai maza ya sani. Balil insanu ala nafsihi. A'a, mutum ya san abin da ya zo da shi. Allah ya ce ba ma sai an tambaye kai da kanka ka san abin da ka zo da shi, mutum ne ko aljan.
Yace mana
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
fa bi ayyi ala'i rabbikuma, da wani nimomin Ubangijinku ne ya ku mutum da aljan tukadzibani kuke ƙaryata Allah? Yace mana
يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام.
da an tare kiyama a cikin taron nan, Allah ya ce yu'raful mujrimuna, ana gane masu laifi. Wai ba sai an tambaya ba, bisimahum, da alamunsu. Wanne ne alamun farko? Zaka ga fa yu'khadhu, ana kama su, bin nawasi, ta gashin goshinsu, wal aqdami, da digadigensu a daure. Duk wanda ka gan shi da wannan siffa, to su ne masu laifi. An kamo gashin goshin, an hada da wuya, an hada da digadige, an daure. Shine alamar nasu, zaka gane su, ba sai ka tambaya ba, zaka ce wannan mai laifi ne, gashi nan an daure. Kai ko a duniya kaga an sa mutum ankwa, dan sanda yana riƙe da abin nan din wandonsa ana tafiya, sai ka ce wannan dai akwai abin da yayi. To haka Allah yake mana misali, ya ce mana
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
fa bi ayyi ala'i rabbikuma, da wani ni'imomin Ubangijinku ne ya ku mutun da aljan tukadzibani kuke karyata Allah? Yace mana
هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون.
alihi, waccan da kuke gani tana ta farfasa, ta kadu ta mayyazu min al-ghaizi, tana tsalle, tana ta farfasa kaman ta tsage, inji Allah. Jahannamu ita ce wutar jahannam, allati wacce yukaddibu bihal mujrimuna, masu laifin duniya suke ta karyata ta, kamar ba su yadda da akwai ta ba, mana harkan su kawai suke. Sai ya ce mana
يطوفون بينها وبين حميم آن.
su masu laifin nan an tada kiyama tsakanin wutan jahannama da ruwan zafi, ya tsufu na za su riƙa yin tsawafi suna zagawa bainaha, tsakanin ita wutar jahannama, wa baina hamimi, da tsakanin ruwan zafi. Miye siffansa? Anin mai tsananin zafi. In ƙwarai Allah ya kare mu da shi. Ya ce mana
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
fa bi ayyi ala'i rabbikuma, da wani ni'imomin Ubangijinku ne ya ku mutun da aljantu kadibani kuke karyatawa? Sai ya ce mana
ولمن خاف مقام ربه جنتان.
waliman khafa, duk wanda ya ji tsoron maqama rabbihi, matsayin ubangijinsa zai yi, sai ya tuna matsayin Ubangiji sai ya ce na bari. Ya ƙi, sai ya tuna matsayin Ubangiji sai bari in samu lada. Jannatani, Allah ya ce na masa alƙawari yana da aljanna guda biyu, gidajen aljanna guda biyu. Ya ce mana
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
fa bi ayi ala'i, da wani nimomin Ubangijinku ne rabbikuma Ubangijinku ya ku mutum da aljantu kadibani kuke karyatawa? Yace
ذواتا أفنان.
ba an ce yana da jannatani, aljanna guda biyu ba? To ga sifar zawata, ma'abota afnani, resa. Wato bayan babban gidan in ka zaga bayan aljanna akwai mi? Akwai boys quarter kenan, Allah gafarta ma. Ai ba bature ne ya fara shirya boys quarter ba. Suna da aljanna guda biyu kuma zawata afnani, ma'abuta resa guda biyu. Yace mana
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
fa bi ayyi ala'i rabbikuma, da wani ni'imomin Ubangijinku ne ya ku mutun da aljantu kadibani kuke karyatawa? Yace
فيهما عينان تجريان.
bayan gidajen aljannan nan suna da boys quarter irin na aljanna, kuma fihi ma a cikin su ainani, akwai mare marin guda biyu, tajariyan, masu gudana, babu yanda yake yankewa ɗan uwa musulmi. Yace mana
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
fa bi ayyi ala'i rabbikuma, da wani nimomin Ubangijinku ne ya ma'asharar jinni wal insi, ya ku mutun da aljan tukadzibani kuke karyatawa, har kuke karyata littafin Allah? Yace mana
فيهما من كل فاكهة زوجان.
fihi ma, cikin gidajen aljannan nan masu fakiha, min kulli fakihati, akwai kowane irin kayan marmari. Kai ka je kai lissafi, kuma kayan marmari zauja nau'i biyu, kala biyu, kowane iri. In mangoro ne, ai ya fi kala 10 ma mangoro kam, daban-daban, kuma ɗanɗanon su ma daban-daban. Wannan ce bakin abu, wannan binta siga, kowanne kasa sai ya baka nasa ɗanɗanon daban. To Allah ya ce zauja nau'i biyu za a ba su. Ya ce
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
fa bi ayyi ala'i rabbikuma, da wani ni'imomin Ubangijinku ne ya ku mutun da aljantu kadibani kuke karyatawa? Yace
متكئين على فرش بطائنها من استبرق.
Ya ce mana
وجنى الجنتين دان.
Muttaki'ina, halin ɗan aljanna kenan, suna kishingide ala furushin, akan wata irin shimfiɗa. Malam, shimfiɗan babu ita a duniya. Bata'inuha, cikin shimfiɗa, min istabraqin, istabraqi ne na zinare, dibaji mai laushi wanda ake yin sa irin kaman kilishi ɗin nan, wani irin kafe ne da ake kiransa haka. Sai ya ce wajanal jannataini dan, nunannun ƴaƴan itatuwan kuma danin, kusa da mai ɗan aljanna suke. Su dai ba a makata, ba a tashi a tsaya don ciro su, ba a hawan bishiyar don ciro su, ba a jifa don ciro su. A'a, ya akulu al qa'imu wal qa'idu wal mashi wal mudqaji. Malam kaji, shine ma'anan dani. A kwance kake, to su ne za su biyo ka. A zaune kake, su ne za su biyo ka. A tsaye kake, shi ne za su yi daidai da tsayinka yadda za ka tsinka. Ba makata, ba jifa, ba ɗora yaro ciro min wancan. A'a, ba dai ayan aljanna ba. Kutufuha, kutufuha, a su duk inda kake su za su bi ka. Mana kaji dan aljanna. Sai ya ce mana
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
fa bi ayi ala'i rabbikuma, da wani ni'imomin Ubangijinku ne ya ku mutun da aljan to kadibani kuke karyata? Wannan abubuwan ba abu kusan budin sa a duniya ba ne. Yace
فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
daɗin dadawa kenan, fi hinna, a cikin gidaddajin aljanna nan ne, qasiratu tarfi, akwai masu takaitaccen kallo. Ita tunda aka yi ta ba taɓa ganin namiji ba, ba ta taɓa ganin namiji ba. Tunda aka yi ta, tunda aka yi su, ba su taɓa ganin namiji ba. Ka je ka kiyasta. Malam Amadu, ya uwar gidanka? Kasuwa nawa ta ratso, Malam Amadu? Ha ha, gogo haba, su ban saba gani ba, balle su ce in ba don ma kaddara ba, ba gawa ne ya neme ni ba. In ba kaddara me yasa zan aure ka? To waccan bata taba gani balle ta maka wannan bakar magana. Ka san mace mana, ita da ka bata mata da abin da na faɗa maka kenan, kuma ka fi wancan din ba, in ba kaddara ba ma ka ji ki bari kaddara ta hauki a sake ki. A gyara a kintsa don Allah, a ji daɗin zama a dai lahira. Allah ya mana alƙawari, idan mun yi imani, matanmu suka yi imani, ‘ya'yanmu suka yi imani, gaba ɗaya za a samu aljanna. Eh, ƙwarai da gaske, udkhul jannata antum wa azwajukum. Ku zo ku shiga aljanna da ku da matanku. Kuma tukubaruna, ana faranta muku ciki, ba mai ɓata wa ɗan uwansa ciki. ‘Yan uwa musulmi, haka za a yi ranar kiyama in Allah ya kai. Allah, na'am.
To ina kuma wancan ƙarfin kuka ce Belgium da Belgium za a haɗu.
Eh?
Belgium da Belgium za a haɗu.
Belgium da Belgium ta haɗu.
Eh, tsohon mata da tsohon miji.
Tsohon mata da tsohon miji.
Cewa a can mata tana so tsohon mijinta.
Eh.
Sai Allah ya bata.
A ba haka abin yake ba.
To wannan ba aya ba ne.
Ba aya ba ce, ba kuma hadisi ba ne, ba fiqhu ba ne. Babu shakka, amma ba ke ya zama kitabun rasi na mutane, haka suke faɗa. Wato miji, tsohon miji da tsohon mace. Wato koda ta mutu ba da tsohon mijinta ba ko? To sai aka mutu da wani mijin da ta aura daga baya. Haka ne ko? To da aka tashi sai ta ce tsohon mijinta take so. To Allah baya haka. Allah baya haka. Abinda Allah ya kiyasta mana a ranar lahiran nan, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nasu wal hijara. Ku yi ƙoƙari ku tsirar da kanku, ku tsirar da iyalanku daga wuta. Akwai wanda in an je mazan ne kadai za a ba su su tafi aljanna, matan wuta za su tafi. Kamar matar Annabi Lutu wuta za ta tafi, Annabi Lutu zai tafi aljanna. Kamar matar Annabi Nuhu aljanna zai tafi, matar wuta za ta tafi. Kamar Fir'auna, matar aljanna za ta tafi, Fir'auna wuta zai tafi. To sai a ce dole sai tsofin mazaje? Ai Allah ya rusa wannan tuni. Wanda ya yi imani.
Abin da yake ni ne malam, wai in an dace yake nufi.
Na'am?
Wai in an dace kawai.
A ayo, ai in an dace shi aljanna, wato tunda aka ce yadda kake so za ka yi, yan uwa musulmi, ba maganan ka dace kana mutu da wannan miji, idan shi ne ya maka sanadin shiga aljanna kuma ƙwace a ba wancan tsohon miji, mi ya maka? Kuma mi ya riba ku da farko? Kila ubanka ma ta zaga, ko ta ci kulanka.
Asali ma bincika ma me ya riba ku tukunna ma. Alheri ne ya raba ku. Allah ya ce wa in ya tafarraqa yuqullu kullu min idan ta cije ka sake ta, kowa kama gabansa. Sai Allah ya ce ya baka ta kirki. Idan ta tuwo mu Allah ya baka ta kirki. To wannan da a tashi da shi. Wannan za a ai wani ba zai, wata ma ba za ta yi taka da tsohon mijinta ba, ta cuce shi. Gudu za ta yi. Eh, shi ma wani ba zai da ya gaba tasa ba, ya cuce ta.
Gaskiya ne.
To irin wannan duk Allah ya kwabe shi. Za a gyara mutane ne kawai wani irin gyara. Wa fiha ma tashtahihi al-anfus wa taladdu al-a'yun. Allah shine ya gyara wannan doka, ɗan uwa musulmi. Don haka kowa ana so ya gyara gidansa, ya gyara iyalinsa, saboda in an tashi Allah ce za a haɗa su. Ba magana tsohon miji ba, sai wanda ya gyara gidansa, ɗan uwa musulmi. Don haka mata da yawa za su tafi wuta, mazan su za su tafi aljanna. Maza da yawa za su tafi wuta, matansu za su tafi aljanna. Irin annabawan nan da na maka misali. ‘Yan uwa musulmi, Allah ya samu dace. Ya ce mana Idrisu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Fa bi ayi ala'i rabbikuma, ko lam yadami sunna ban karisa ta ba. Fihinna qasiratu tarfi, a cikin gidajen aljanna akwai mai takaitacciyar kallo, masu takaitattun kallo, ba su taba ganin wani namiji ba sai dan aljannan nan da aka kawo musu. Magana ta kare, babu gira, babu wani kishi, babu wani abu, shi ta fara gani, shi ta fara gani. Ya kuwa musulmi, lam yatamis kunna insun qablahum wala jannun. Kafin mazan su dan aljanna, aljan ko mutum ba wanda ya taba shafan su. Kun gane shafan dai ko? Ba wanda ya taba jima'i da ita, balle a ce a'a ba zawara ce ya auro. Ya ganta a Santara Market, ya ga ta dace da shi. A'a, wannan ba taɓa zuwa Santara Market ba. A cikin aljanna aka kera ta, ko ba ta taɓa aure ba, namiji bai taɓa kwanciya da ita ba mutum, aljan bai taɓa kwanciya da mutum. Allah na haska maka, ku za ku farka kayanku. Ku za ku farka farkawa mai daɗi ba irin na duniya ba. Tana kuka, tana ihu, tana wayyo ko? A'a, ba irinsa ba. Allah ya muku rayuwa ce kawai ga ta nan. ‘Yan uwa musulmi, sai ka je ka yi lissafi. Sai ya ce mana, fa bi ayyi ala'i rabbikuma, da wani nimomin ubangijin ku ne ya ku mutum da aljan tukadzibani ku ba a muku matan a duniya ba kun ga irin ba? Sai ya ce mana,
كأنهن الياقوت والمرجان.
Allah ya tafi siffanta ‘yan matan aljannan tukunna, ka annahunna, ka ce su, idza ra'aytahum in ka gan, ra'aytahunna in ka gansu, al yaqutu, ka ce yaqutu ne, wal marjan, ka ce su marjani ne. Shi yaqutu da marjan haske yake a shigo ta ciki. Yaqutu wani dutsi ne, da shi da murjani wani dutsi ne, da shi da lu'ulu'i wasu duwatsu ne wanda zinari ne ke sama da su. Su ana samun su a cikin kogi ake ciro su, a cikin kogi suke. Su ne wanda Annabi Sulaimanu alaihi salamu wato aljanu suke ciro masa. Shi yasa yafi kowa arzikin zinare da lu'ulu'i da murjani a duniya Annabi Sulaimanu alaihi salam. Wa min ash-shayatin man yaghusuna da yana da kurmanu aljanu, aikin su kenan tsamo wannan abubuwa. Duwatsu ne malam, yadda dutsen gol yake haka suke. Ko muna da su a nan ƙasar gaba ɗaya wannan arziki. Sai ya ce mana na ka annahu yaqut wal marjan fa bi ayyi
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Fa bi ayyi ala'i rabbikuma, da wani nimomin ubangijin ku ne ya ku mutun da aljan tukadzibani kuke karyatawa? Yace mana,
هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟
Malam, abun da aka faɗan nan babu daɗi ne? Ba ni'ima ne? Allah ce hal jaza'ul ihsani, babu sakamakon ihsani irin wannan ni'ima mai daɗi illa al ihsanu, sai sakamako mai kyau.
Gaskiya ne.
Baka yi ba, ba za ka samu ba. Kawai shine ma'anan wannan aya, ba ku yi ba, ba za ku samu ba. Duk wanda ke so a masa wannan ihsani to yayi ihsani a nan duniya. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika. Kai dai ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka. To zaka samu wannan garabasa Allah ya samu cike ce.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Fa bi ayyi ala'i rabbikuma, da wani nimomin ubangijin ku ne ya ku mutun da aljan tukadzibani kuke karyatawa? Yace mana,
ومن دونهما جنتان.
kai malam, wannan suka Allah aiki sun ji daɗi.
Kaji bayan jannatani zawata afnani fihi ma kaza kaza kaza, ya ce kai wa min dunihi ma, banda wayannan ma jannatani, Allah ya ce na muku akwai su aljanna guda biyu. Yace mana
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
fa bi ayi ala'i rabbikuma, da wani nimomin ubangijin ku ne ya ku mutum da aljantu kadibani kuke karyata Allah? Yace su kuma wannan tsarin wannan aljanna ɗaya baya guda biyu bayan biyu na farko, muduhammatan.
مدهامتان.
Malam kun ji su kuma lambunansu, itatuwansu, wato koraye shar masu cikakken ƴaƴa, ba icen banza ba, ba kurmin banza ba. Muduhammatan. Malam kaji abin da Allah ya siffanta su. Yace mana
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
bi ayi ala'i rabbikuma, da wani nimomin ubangijin ku ne ya ku mutum da aljan tukadzibani kuke ƙaryata Allah? Yace mana
فيهما عينان نضاختان.
fihi ma, a cikin gidajen aljannan nan guda biyu bayan na farko, aina ne akwai mare mari su ma guda biyu, nabahatan, suna kwarara, masu kwarara, ba sa tsayawa ba sa dakatawa, ɗan uwa musulmi. Yace mana
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
bi ayi ala'i rabbikuma, da wani nimomin ubangijin ku ne ya ku mutum da aljan tukadzibani kuke ƙaryatawa? Yace
فيهما فاكهة ونخل ورمان.
fihi ma fakihatun, a cikin wayannan gidajen aljanna fakihatun akwai kayan marmari daban-daban, wa nakhlun akwai dibine, wa rumman akwai karum. Rumman, kuna jin rumman ko? Yana nan na jin ba mu da shi da yawa ana, amma ana dan shigo da shi dai. Yace mana
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
fa bi ayi ala'i rabbikuma, da wani nimomin ubangijin ku ne ya ku mutum da aljanna tukadzibani kuke karyatawa? Yace
فيهن خيرات حسان.
kayi aljanna guda biyu na bayan matun na inji Allah, fihinna a cikin su khairatu akwai zababbu, hisanun masu tsananin kyau. Mana da Allah kun ji, ashe kowanne ba kangon banza ba ne, kowanne akwai kaya a cikin ƴan uwa musulmi. Sai ya ce mana
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
fa bi ayi ala'i rabbikuma, da wani nimomin ubangijin ku ne ya ku mutum da aljan tukadzibani kuke karyatawa? Na'am.
حور مقصورات في الخيام.
Su zaɓaɓɓun nan da aka ce a tanada su a cikin wannan aljannu guda biyu ta baya, wato huru, su ne fararen nan masu tsananin kyawu, shine yake ƙunshi a cikin kalman hurun, farare masu kyau, masu siffan halitta, kuma maƙasuratun an killace su ba sa zuwa yawo, fil khiyami a cikin hemomi. Hemomi fa ba irin na Laraba wannan na jin daɗi wanda za a sa komi da komi, to an killace su a ciki, ana jiran kai mai gida ɗan aljanna ga ka kawai. Ya ce mana
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
fa bi ayi ala'i rabbikuma, da wani nimomin ubangijinku ne ya ku mutum da aljan tukadzibani kuke karyatawa? Yace
لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
Allah ya ce wa'annan ma lam yadamithunna insun qablahum wala janun, kafin mazajen su ɗan aljannan nan lam yadamithunna insun qablahum wala janun, mutum ko aljan bai taɓa shafan su ba, kai ne dai na farko. Yace mana
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
fa bi ayi ala'i rabbikuma, da wani nimomin ubangijin ku ne ya ku mutum da aljan tukadzibani kuke karyatawa? Na'am.
متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان.
Mala ya ba kawo musu daga irin manya-manyan nan in akwai, in wannan sun ɗan yi kananta, a ƙaro musu ɗan manyan. Ya ce menene muttaki'ina ko? Muttaki'ina kuma kaji ɗan aljannan ne bayan wannan shagali suna kishingide ala rafrafin akan matasan kai. Kaji inda za su kishingida. Kuma kuburin masu launin kore, kai wa abu ƙariyin da wani irin kilishi shimfiɗa na kafin, wanda shi in ka taka shi zai yi ƙasa, in za ka ɗago shi zai tallafa maka ɗan ƙafa ta ɗago. Ka ji wata irin shimfiɗa mana isanin masu kyawun gaske, mana suna da shi a cikin ɗakunansu.
Ya ce mana
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Fa bi ayyi ala'i rabbikuma, da wani ni'imomin Ubangijinku ne ya ku mutum da aljan, tukaddibani, kuke ƙaryata Allah? Ya ce mana
تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام.
Tabaraka rabbika, girman Ubangijinka, albarkokin Ubangijinka ya ɗaukaka. ‘Yan uwa musulmi, tabaraka ya waɗu a bayan ƙasa. In ka duba shinkafa, Allah ne ya yi ta. In ka duba mutum, Allah ne. In ka duba duk komi, Allah ne ya yi shi. Malam, albarkokin Allah sun watsu a bayan ƙasa, sai dai a ƙi bauta masa da gangan. Dhul jalali, ma'abucin daraja, wal ikrami, da karamci. Ma'anan karamci, in Allah ya ce kamin kaza za a biya ka 10,000, to in kayi Allah ba zai biya ka 10,000 ba, sai ya ninka. Allah bai taba sa ka aiki na lada kai kuma ya biya ka daidai tsada ba, sai ya ninka. Yan uwa musulmi, mutum ne in kun yi tsadan shi kuma sai ya nemi ya tauye, ya dan zalunce ka, amma Allah baya haka, bayan ya biya sai ya ninka. Shi ne ikirami kenan. Sai ya ce mana
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة.
Suratul Rahmani ta kare ana. Abinda muka fassara da kuskure, Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu a cikin lada, ya ba mu aikin aiki da shi. Yau muna cikin suratul Waqi'ati, wata sura wanda ta yi maganan waqi'a, don a cikin da akwai idza waqa'atil waqi'a, ta ce to sunan ta kenan ita. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce idza waqa'atil waqi'ati, idan mai aukuwa ta auku. Kiyama fa Allah yake faɗa. Ya ce mana
ليس لوقعتها كاذبة.
Laisa li waqa'atiha kadibatun, babu wanda ya isa ya ƙaryata aukuwanta. Ita ta bambanta da ranar Juma'a, ta bambanta da Asabar, ta bambanta da Ladi, ta bambanta da Litinin, ta bambanta da Talata, ta bambanta da Laraba, ta bambanta da Alhamis. Ita daban take, kawai ba wanda ya isa ya ce ba ita ba kurum. Kawai ita ce, ba wanda ya isa ya ƙaryata ya ce ko ita ce ko ba ita ba. To ya ce mana
خافضة رافعة.
Abinda ake so a faɗa mana kenan, khafidatun, ta zo ne za ta kaskantar da wasu a taka su, rafi'atun, ta ɗaukaka wasu. Rannan ranar kaskanci dai da ranar ɗaukaka. Wanda kake gani kaskancacce, ran nan zaka gan shi akan tutar ɗaukaka. Wanda kake gani sai an zane mutane su wuce, sai ka gansu ana taka su. Takinta kenan. Ita tana tafiya ne da mai gaskiya, ko da a ƙasa yake to za ta ɗaga shi sama, kuma za ta nuna shi a duniya a taron kiyama. Duk taron nan sai ta ɗaga shi, kuma sai an san kowaye. To da za a daki mutane, sai an daki mutane ka wuce saboda ɗaukaka. Idan baka je mata da yanda ake so ba, sai a taka ka a ƙasa wuce. Ta ji takinta, khafidatun rafi'a, kaskantar da wasu, ta ɗaukaka wasu. Magana ta ƙare, babu mai sa hannu. Ya ce mana
إذا رجت الأرض رجا.
Yaushe ne irin wannan rana mai musifa za ta auku? Allah ce idza rujjatil ardu, idan aka nika ƙasa, rajjan, nikawa malam, an dagule ta gaba ɗaya, an miƙe ta. Yawma yawmin la tara fiha iwajan, baka ganin tudu balle kwai. Malam, an nike ta kawai ta koma wani abu. Yace mana
وبست الجبال بسا.
wa busatil jibalu, an nike duwatsu bassan, nikewa da aka nike su.
فكانت هباء منبثا.
Fakanar duwatsu suka zamo haba'an, ƙura, ƙura mun basa wanda ake sheke ta iska na ɗauka, babu su. Sai ya ce mana
وكنتم أزواجا ثلاثة.
To kun ji ran da wannan izawa qatil waqiya za ta auku. Wa kuntum, alhali kuɗin da aka kashe za a tada ku kiyaman nan, to tana tashi kun kasance azwajan, nau'i talafatan guda uku, kashi uku. Muje.
فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة.
Ashabul maimanati, akwai wanda za a ba su takarda ta hannun dama. Allah, muna roƙonka kamar arzikin wa'annan. Ma ashabul maimanati, ku a ganinku, a tunaninku, a nazarinku, wa ya kai martaba da daraja irin wanda aka ba shi takardar hannun dama? Ku tunani.
Akwai, ya ce mana.
وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة.
Kashi ɗaya ya tafi, ga na biyu, wa ashabul mash'amati, akwai waɗanda za a ba su takarda ta hannun hagu ɗan wuta. Ma ashabul mash'amati, a ganinku da tunaninku da nazarinku, kuna ga me ya kai kaskanci da walakancin irin wanda za a ba shi takardar hannun hagu a lahira? Babu shi ma. Ya ce mana.
والسابقون السابقون.
Kashi biyu sun tafi, ga na uku, wasabiquna sabiquna, akwai wanda suka yi tsere, wanda suka yi tsere, sun yi fintin kan sun tsere wa dan adam, sun tsere wa aboki. Wasabiquna alawwaluna minal muhajirina wal ansari, sannan aka ce wallazina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhu wa radu anhu. Kaga waɗanda suka yi tsere na farko min al-awwalina, tun daga aiko Annabi Muhammadu sai aka yi min din bayani, min al-muhajirina, daga wanda suka yi hijira daga Makka suka koma Madina, wal ansari, da mutanen Madina da suka karɓi bakuncin masu hijira, kuma suka tsatsaga gidaddajin su gida biyu, shi ya riƙe ɗaya ya ba ɗaya mai hijira, ba haya ba, ba aro ba, fi sabilillah. Wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana, waɗanda suka kakkasa gidajensu a raba gida biyu, in ka sauƙi mai hijira, to daga nan nan ne rabin gidana, to wannan ya zama naka har abada, ni kuma na zauna a nan. Kai ku kaga da ɗan sanda haya ta kakare ku ta gabar min, da kuma kana da haƙƙi, dole ka ce ya fita ya bar maka, amma dai a riga ɗaga kafa, don Allah yana ɗagawa wanda ke ɗaga kafa kafa ya kware, saboda ana jin tsoro, shi ma Allah ya zo da ɗan sanda ce kai ma fito, don ba taɓa taimako ya lalace a banza ba. Ɗan uwa musulmi, eh, haƙƙinka ne zaka karɓi kayanka, amma in kana ɗaga kafan Allah yana ɗaga maka. Eh, ba ana labarin abin nan wannan marigayi Alhaji Dan Inno ba, haka ne ko? Ya'yansa sun ce a ƙara kuɗin haya, ce sai ya mutu. Kowa ya san wannan. A ƙara kuɗin, ya ce sai in bai da rai. Wasu ma tun da suka shiga ba sa biya, a kore su, ya ce sai dai in ba da rai, haka ya tafi lahira. Haka iyan Zazzau, ka ji iyan Zazzau ma haka yi. To ka gani, to haƙƙinka ne ka je ka karɓa, amma dai ka riƙa daga ƙafa, saboda na ɗaya dai in an mai da kai irinsa, wallahi ba za ka ji daɗi ba kai tun take ma ko ba je lahiran ba. To a riƙa ɗaga ƙafa, amma haƙƙi ne ka je ka karɓa, haƙƙinka ne. Eh, kana iya ka kai har kotu in ba a biya ka ba, amma dai ana yi ana ɗaga haƙƙi, ana ɗaga ƙafa, ɗan uwa musulmi. To don haka wasakali mazajen farko gidajen suke rabawa biyu, su ce ɗan hijira zauna a nan. Ya kaso hashiri ta yi mana wannan bayani, yan uwa musulmi. To su ne sabiquna al-awwalun muhajirina. Allah ma sai ya ce tukunna sai su kan sun tafi, to sannan ya raba mu ya ce walladina tabauhum bi ihsani. To kuma sauran jama'a in ba wannan muhajiri da lansarin nan ba, sai wanda suka yi irin yadda suka yi, sannan za a samu haɗa su. To in kun yi yadda suka yi, to Allah ce to na dunkula da muhajirina da lansarin dukan ku da kuɗin da kuka yi irin yadda kuka yi, radiyallahu anhu, Allah ya yarda da ku, wa radu anhu, dalili ai su sun yarda da Allah. Bayan nan Allah ce bayan nan wa adalahum jannatin tajri tahta al-anhar. Allah ya ce kuma ya musu alƙawari aljanna wanda koramu take gudana ƙarƙashin ta. Yan uwa musulmi, Allah ya mana muwafaka. To wannan kashi guda uku sun ƙare. Haka za a yi a lahira, babu mahaluki, mala'ika ko annabawa ko salihe ko waliyai ko mutane haka wanda za su sa wa Allah hannu. Saboda ita aljanna da wuta da kuka kanta ba a banza ake zuwanta ba, sai Allah ya yi hukunci. Shi ya ce zai yi hukuncin nan, ba mala'iku ba annabawa, annabawa ma za a kawo a hukunta su. Waji abin nabiyina wa asharaqatil ardu bi nuri rabbiha wa wudi'a alkitabu wa ji'a bin nabiyina wash shuhada'i wa qudiya bainahum bil haqqi wa hum la yuzlamun. Allah ce in ya kafa teburin sa na hukuncin nan, ya ce a zo masa da annabawa. Yo ba bayin sa ba ne, yo ba shi ya nada su ba, ya ce a zo da su. Ina shahidai masu yaƙi, ya ce a zo da su. Su tukunnan ni da kai ba a yi magana mu ba, sai Allah ce wa qudiya bainahum bil, za a hukunci a tsakaninsu da gaskiya. Kaji kotun Allah malam, annabawa da wannan. To mu ina muke? Wato mu muna mahallin mu mu mika kanmu kawai. Yau karkaje. An kira annabawa, an kira shahidai. Ka zo Alhaji Salisu ciyaman daga Santara ma ka ce kai ba za ka je ba? Dole ka je. A bincika.
Allah ka mana muwafaka. Allah ka sa mu dace.
Kaga malam.
Eh.
Shi yasa ake magana su masu maganar ceto.
Eh.
Shi ne wani malami ya ce to bayan kafin a yi hukunci za a ceto ko ba an yi?
Ai shi ceto da ka gani, ai zalunci aka shirya. Yawwa, yanzu ai kaga nan duk wanda ɗan sanda ya kama, ɗan uwa musulmi, idan yana da ɗan uwa, farko abin da za a buga wa ɗan uwansa ne waya. Yana police station kaza, sai a zo, kana da ɗan uwa? To kira, gashi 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 abin da yayi. In an daidaita a ce kuɗin beli kaza, haka ne ko ba haka ba? A ce kuɗin beli kaza, ka ba da kuɗin beli da kuɗin takarda da kuɗin biro, sai a baka ɗan uwanka, a ce ran wanda ku dawo. Haka ne ko ba haka ba? Idan kotu ne ma sai a je a yi ba da waranti, a ce to an ba da belinka, amma ranar wanda ka dawo ga kuɗin beli, kada faraskito. Haka ne ko ba haka ba? To kwata-kwata Allah ya ce shi ba a masa haka a kotunsa. Shi cewa ya ce wata ku yawman la tajidi nafsun an nafsin shay'a. Ku ji tsoron wannan yini, babu wata rai da za ta zo ta kare wa wata rai komi. Ceton da kuke tunani kun shirya, ai Allah ya san da ku. Yace wala yuqbalu minha shafa'atun. Ya kaso suratul Baqara. Allah bai karɓan ceto daga kowace rai. Wala yu'khadhu minha adalun. Allah bai karɓan fansa. Fansa shine kuɗin beli. Ceto shine a buga in DPO ya kama mutum, to sai IG daga Abuja bugo masa waya ya ce saki wannan mutumin. Zai riƙe shi? To Allah ba a masa haka. Yace hukunci zai yi, kuma idan yayi hukunci, aljannan ba a shigar da sai da certificate, takarda. Allah ce sai ya ba da takarda ta hannun dama. Wutan da kuka ganta ake tsoronta, ba a shiganta sai da takarda. Allah ce sai ya ba da takarda ta hannun hagu.
Gaskiya ne.
To takardun za a yaga? Idan takardar nan za ta yago, a soke hukunci ko a ɗauki biro a kansul a yaga a ce fita.
Bai yiwu.
Kaga ba zai yiwu ba. To kaga shi Allah ya riga ya kinsa, shi yasa ya turo Alqur'ani.
Gaskiya ne.
Yace Annabi Muhammadu ya zama rahama gare kowa, yayi amfani da rahaman Annabi Muhammadu. Ga Qur'ani nan, ku yi ku bari. Allah bai saba alƙawari.
Gaskiya ne.
Duk wanda Allah ya ce yayi, yayi, zai samu aljanna.
Gaskiya ne.
Duk wanda Allah ya ce ya bari, ya bari, zai samu aljanna.
Gaskiya ne.
Kuma Allah da kansa zai ce ku zo ku shiga. Dan uwa musulmi, ashe kenan wannan abubuwa duka wato an shirya shi ne don a yaudari jama'a. A ce ka yi yanda kake so, in ka je akwai mai karfanka, in ka je ba za ka gan shi ba. Wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Wa kulluhum atihi yawmal qiyamati. Allah ya ce wallahi kowa sai ya zo min shi kadai ne. To baka tafi da mai belin naka ba, ya za a yi? Shi ne suratul Kahfi ne, Maryama ne ko Kafi ce? Ya ce wa kulluhum, dukkan halittar mutanen duniya, atihi, kowa sai ya zo wa Allah fardan, shi kadai.
An ce Maryam.
Idan ka zo kai kaɗai ma kuma sai ya ce wa ma nara ma'akum shufa'a'akumul ladina za'amtum annahum fikum shuraka. Ya kai ka zo kai kaɗai? Ba kai ne kace kana da mai ceto ba, yana ina? Lahirar. Bayan ka zo ma sai Allah ya maka bita da kullu irin wannan. Ya ce sai ka zo kai kaɗai, kuma in ka zo ya ce wa ma nara ma'akum shufa'a'akumul ladina za'amtum, ina ma ceton ku da kuka shirya a duniya? Allah ce laqad taqata bainahum, da su da masu ceton da suka ce, Allah ce tsakanin su ya yanke, babu, babu. To kai da ka zo kai kadai ba dan rakiya, kai kadai, Allah ya ce ya rantse kowa sai ya zo, shi kadai zai zo, kuma ya tambaye ka ina mai ceton naka. Da Allah wani ansa zaka bayar? Aiki ga Qur'ani ka bar shi ka tafi, kai ka bari. Wallahi tallahi duk wanda yayi ya bari kamar yadda yana da aljanna.
Gaskiya ne.
Yace shi bai saba alƙawari, kar ku ji tsoro. Wanda kaga bai samu bai yi ba kuro, amma bai saba alƙawari. Allah tabaraka wa ta'ala bai saba alƙawari. Kawai ya ce innal ladina amanu wa amilus salih kana lahum jannatul firdaus. Kar ku ji tsoro, duk wanda yayi aljannar firdaus tasa ce, ba shi da matsala. Yan uwa musulmi, Allah Ubangiji ya agaza mana. Sai ya ce mana lokaci yayi ko mun ƙara suran ne? Ka ba ka shiga ko? To shi ke wa kuntum azwajan salasa. To sai mu dakata mu ji Nau'i guda uku nan kowa abin da Allah ya tanada masa in kiyama ta tsaya. Abin da muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana. Abin da muka da daidai ni da ku Allah ya tara mu a cikin da babu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu. Allah Ubangiji ka zauna da ƙasar mu lafiya, ka zauna da ƙasar mu lafiya. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Chairman, chairman.
Larabcin dabino.
Na'am.
Sai da samu na larabcin Maryam.
Na'am.
Radab ɗin nan.
Radab.
Ko a Saudiya ɗanyen radab ne.
Ɗanyen radab ne.
Radab ne.
Kore kuwa.
Amma nakal ɗin nan. Gindin dabino ne ko kwaye shi ne?
Wanne ne? Nakal.
Nakal.
A'a, nakal.
Nakal.
Nakal wa nakal ainihin nakal ɗin.
Tushen dabino ne.
Tushen dabino ne.
To.
Shine nakal.
Domin ‘'ya'yan su sa kira shi tamru.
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 To dama shi yake son bambanci.
Nakal shine dogon itace.
To dogon itacen.
Dogon itacen. A'a, ba ƙwayar ba.
Ɗanyen kuma.
Tamru.
Shi no larabci ya
akwai lariya ya gidi ya ce ya ba. Allah ya Rahman, Allah saka na gari, Allah shi biya, Allah sa mizani, Allah yalwata, Allah yalwata, Allah yalwata. Ina gajiya goni lafiya lau, to ma da alaji, to ma da Allah huda gajiya, Allah huda gajiya, to ma da Allah, ma da Allah, ma da Allah, malam, to sannan sannan adalla, sannan sannan, ina gajiya, lafiya lau.